Cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa na gab da fara wata zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya. Ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama, jam'iyyar hamayya ta yi Allah wadai da abin da aka yi wa Sanata Natasha. Jami'an hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya sun gayyaci tsohuwar ministan matan ƙasar Uju Kennedy Ohanenye domin amsa wasu tambayoyi. Sai ku biyo mu domin jin yadda aka haihu a ragaya. Majalisar Wakilan Najeriya ta gabatar da wani ƙuduri da zai ƙwace wa hukumar zaɓen ƙasar ikonta na yi wa jam'iyyun siyasar ƙasar rijista da kuma kula da ƙa'idojin jam'iyyun. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin jin ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. A yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan ƙungiyar ƙwadago. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC na shirin yin zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya saboda lamarin da ya shafi ƙarin kuɗin wutar lantarki da na kiran waya, musamman kuɗin lantarkin da ake son a bar amfani da mafi arha da ake kira da suna Band A. Hakan ya sa ƙungiyar ta yi kira ga abokan gwagwarmaya da su kasance cikin shirin ko ta kwana na yin zanga-zanga da za ta shafi ƙasar baki ɗaya saboda ƙarin kuɗin. An ɗauki matakin ne bayan taron da aka yi na shugabannin ƙungiyar a Yola, hedikwatar jihar Adamawa. Halin da ake ciki dai a yanzu ya tabbatar da shakkun ƙungiyar na yiwuwar gwamnatin tarayya wajen iya aiwatar da yarjejeniyar da suka cimma da ita a ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata. Ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugabanta Joe Ajaero da sakataranta Emmanuel Obojuwa, ta ja kunne inda ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba matuƙar aka fara aiki da ƙarin da bai yi daidai da kashi 35 cikin 100 ba. To Allah ya kyauta. Majalisar Wakilan Najeriya ta gabatar da wani ƙuduri da zai ƙwace wa hukumar zaɓen ƙasar INEC ikonta na yi wa jam'iyyun siyasar ƙasar rijista da kula da ƙa'idojin jam'iyyun. Ƙudirin, wanda kakakin Majalisar Wakilan ƙasar Honorable Tajudeen Abbas tare da haɗin gwiwar Honorable Marcus Onobun daga jihar Edo suka gabatar, ya buƙaci a samar da wata hukumar mai zaman kanta da za ta riƙa kula da batun yi wa jam'iyyun rijista da kula da ƙa'idojinsu da ɗaukar nauyin jam'iyyun. Tuni dai ƙudirin ya tsallaka karatu na biyu a zauren majalisar. Haka kuma ƙudirin ya buƙaci da a kafa kotu ta musamman don sauraron ƙorafe-ƙorafen jam'iyyun domin magance rigingimu tsakanin mambobinsu. Yayin da yake gabatar da ƙudirin, Honorable Onobun ya ce matakin ya zama wajibi la'akari da yadda ake yawan samun rigingimu tsakanin jam'iyyun da mambobinsu. To Allah ya kyauta. Jami'an hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya sun gayyaci tsohuwar ministan man ƙasar Uju Kennedy Ohanenye domin amsa tambayoyi. Kafofin yaɗa labaran Najeriya sun ce hukumar na zargin Mrs. Kennedy da karkatar da naira miliyan 138.4 cikin kuɗin da aka ware wa ma'aikatan kasafin kuɗin shekarar 2023 da kuma saɓa ƙa'ida wajen zartar da wasu ayyukanta. Hukumar na zargin tsohuwar ministar da karkatar da kuɗin domin amfanin kanta, ciki har da kuɗaɗen da aka ware domin shirin tallafawa mata na PBAT. Tsohuwar ministan ta isa harabar hukumar da safiyar jiya Alhamis domin amsa tambayoyi, kuma bayanai na cewa har yanzu ana ci gaba da yi mata tambayoyin, kamar yadda majiyarmu ta rawaito mana.
Uju Kennedy Ohanenye na ɗaya daga cikin ministoci biyar da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sallama daga aiki a watan Oktoban bara. A watan Agustan shekarar 2023 ne shugaban ya naɗa ta a matsayin minista na kula da al'amuran matan ƙasar, a matsayin da ta riƙe na tsawon watanni 15. Sabbin alƙaluman kasuwanci da China ta fitar na nuna matsananciyar yanayi da ƙasar, wadda ita ce ta biyu a mafi tattalin arzikin ƙasa na duniya, ke ciki. Shigar da kayayyaki ya ragu da sama da kashi 8% a watan Janairu da Fabrairu idan aka kwatanta da bara, yayin da ke nuna tafiyar hawainiya a ɓangaren masana'antu, sannan fitar da kayayyakin bai kai yadda ake tsammani ba. Bayanan na zuwa ne a kwana guda bayan masu hasashe a gwamnati na ganin ƙasar za ta samu haɓakar tattalin arziki da kashi 5% a nan gaba a wannan shekarar, duk da tarin ƙalubalen da ke tunkaro su. To a nan kuma babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya PDP ta yi Allah wadai da dakatar da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan daga Majalisar Dattawa bayan zargin shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio da cin zarafinta. Jam'iyyar ta bayyana takaicinta kan yadda a cewarta aka yi gaggawa wajen dakatar da Sanata Natasha ba tare da an gudanar da binciken da ba a sani ba saboda kan zargin da ta yi wa shugaban majalisar. Wannan jawabin na ƙunshe a cikin wata sanarwa da kakakin jam'iyyar PDP na ƙasa ya yi, Debo Ologunaba, ya fitar, inda ya ce majalisar na yin rufa-rufa domin ba mai laifi kariya. PDP ta ce kamata ya yi shugaban majalisar ya kare kansa daga zargi ta hanyar sauka daga jagorantar zaman tattaunawar batun, kasancewar shi ake zargi. To Allah ya kyauta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana, a madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar MAB Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Suleiman Matazi, nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.